Gida. Birjik a kwance yankakku matattu. Kai.
Yanzu a unguwar taku Fage za ki iya ƙiyasta waɗanda Mai Tatsine yanka?
Ba iyaka. To yaro na shi wan Isuhu. Iya gidan Alhaji Isma'ila. Sai ce shi zai zo wajena. Sai Alhaji Isma'ila ce kai Nura kar ka fita. Sha shi dai sai ya zo wurin Gambo. Sai ce to shi ke ne buɗe gida. Ya karya ko ƙofa zai zo sai ku haɗu da 'yan Tatsina. Sai dawo baya. Ya suka zubo da gudu da shi da wa'ansu mutane guda biyu. Suka zubo da gudu, gudu suke bin su, suke gudu suke bin suke, da Allah ya sa shi kwanansa a gaba sai shiga masallaci. Shi yaron na. Da ya shiga masallaci sai ya ɗauki makara da tabarma sai ya rufa a kansa. Su kuwa wa'annan guda biyun da aka rarko sai an kashe su. Sai za su shiga sai ɗaya ya ce musu kai rabu da shi tun da ya riga ya shiga. Ayya tun da ya riga ya shiga masallaci ai ya tsira. Sai ɗayan ya ce bai tsira ba sai na je na kamo shi saboda wahalar gudun da ya samu kai. Sai ya ce kar ka fito da shi yanzu ina ike. Ya shiga cikin ikon Allah, Allah ya ɓoye abinsa bai gan shi ba. To shi ne musabbabin da aka same shi a Kura. Shi yaron nan.
A Kura?
Eh, a Kura aka same shi. Matar wata ana ce da shi ta mata Alhaji Rabu. Ita ce za ta tafi Kura. Sai ta ce Nura ina za ka? Ce gudu nake. Ta ce zo ka ɗauki kayan mu tafi. In
A lokacin ya kai shekara nawa a duniya?
A lokacin da ya fi shekara 14. Ya fi 15. Ya fi zai yi 16. Zai yi 16. Shi wannan wanda aka kashe shi ne shekararsa 14. Shi Isuhu ɗin. Wallahi. Wallahi shi ne gaskiya.
To Hajiya, za ki iya tuna mutanen da ka zauna da su a gidan Mai Tatsine wannan zama na kurkuku ko zaman dole da kuka yi?
Zama na kurkuku muna da yawa mana.
Wanda za ki iya tuna wasu? Don wataƙila wasu zumunci ya yi tsakanin ku har yanzu.
A har yanzu. Har yanzu. Da ita matan Alhaji Ahali da matan Alhaji Yawale.
Nasiru Ahali.
Nasiru Ahali da matan Alhaji Yawale duk mun saba da Sajiya Aya su wace ce duk dai har da wacce ta goya mata yarinya ta ɓata. Ka san ba a same ta da yarinyar ba.
Ita Hajiya ta ko?
Eh, ɗaya wani ya Hajiya ta nace ko? Yawwa.
Shi ne 'yar aikin gidansu.
Yar aikin gidan, yawwa, yar aikin gidansa fa ka. Duk da su ma.
An ce Nasiru Ahali ya yi ƙoƙari ƙwarai a kan ku.
Kai ƙoƙarin ma ya yi ka. Ya yi Baya gari.
Baya gari abin ya faru. Matansa kuma an ce su fita suka ce wallahi tun da Alhaji ba nan ba za su.
Bai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa sai da aka wuce fa aka kamo su. Da aka ce aka kamo su.
Ce shi ya ta kaiwa da kawowa wajen su yana ce ai harbi a hankali akwai iyalan mu a ciki.
Allahu akbar.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda muke taunawa da wannan baiwa Allah wacce ta tsallake rijiya da baya, wadda tana yar asalin garin Gumel ce, kuma Allah ya kawo ta aure Fage, kuma tana fagen wannan bala'i ya same ta. Kun ji yadda aka yanka mutane mutum ɗaya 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 har guda tara a cikin iyalinta.
Ƙwarai kuwa.
Banda maƙota su malam Lawal take faɗa, wanda shi take ma aka kamo shi aka yi ai da wani ne ma ko?
Da Malam Alasan.
Da Malam Alasan.
Muka wuce iya salatin Annabi. Malam Lawalin. Muka wuce iya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wuya fa gashi nan a yanke malam. A yanke inda ka san an yanka rago kuma cikin ikon Allah jininsa ɗis. Jini bai zuba da yawa ba. Shi ku Alasan a ƙofar gida aka kwakwale masa idan aka yanka shi. Wallahi tallahi kwakwale ido aka kwakwale ido aka kwakwale ido gashi nan. Har ko fata idan ne ma suka komar ko gashi nan kolo ko gashi nan. Habawa habawa habawa.
To, Hajiya Gambo, kamar waɗanda wannan bala'i ya shafa wanda kuka zauna da su wanda suka mutu da wanda suka rayu, kamar mutum nawa za ki tuna mana?
Wa'anne?
Irin wanda kuka rayu da su a gidan Mai Tsiri.
Kai.
Wanda haɗuwar gidan Mai Tsiri ce ta haɗa ku tunda ba ku san juna ba da ku.
Wallahi ba mu san juna ba, suna da yawa wallahi.
Eh, ɗan kaɗan nake sani.
Suna da yawa.
Za ki iya tuna wasu.
Da matan su Alhaji Ahal irin su da kuma wata a gidan Hajiya Magajiya Gambo. Da kuma wata ana ce da ita Safiya da wata A'i da ita wannan Nana da 'yar Kanya. Ga su nan dai suna da yawa fa. Don wasu ba.